Zumunci wata aba ce da ke da muhimmanci a tsakanin al'umma, wanda wasu ke ƙoƙarin su ga sun ɗabbaka ta, inda wasu mazauna unguwa ɗaya ko kuwa ɗaliban da aka yi karatu tare sukan shirya wata rana ta musamman da za su sa domin waiwayan juna, bi ma'ana su ware rana domin sada zumunci da kuma tuna baya, taron da ake kira get together a turance, wani sa'in hadda dubi da irin ƙalubale da matsaloli na rayuwa da wasu daga cikin abokan karatun nasu ko kuwa abokan wasan nasu da suka taso tare sukan fuskanta, domin ba su agaji a wani ƙaulin da kuma jajantawa iyalan waɗanda suka rasu daga cikin waɗannan ɗaliban ko ma mazauna unguwar. Kamar yadda su ma suka saba, wasu mazauna unguwar Kilakota da suka taso tare tun suna ƙanana sukan yi taro a kowace ƙarshen shekara na sada zumunci, sai dai a bana taron nasu ya ƙara faɗaɗa, inda suka gayyato wasu abokan nasu, ba kawai waɗanda suka taso unguwa ɗaya kawai ba, kusan waɗanda suka taso gari guda, wato a Jimeta Yola, fadar jihar Adamawa. Kana kuwa aka yi liyafan cin abinci. Daga cikin waɗanda suka halarci taron suka yi bayani kuma, Alhaji Ibrahim Atta Mai Borno Adamawa ya yaba da irin namijin ƙoƙari da kuma jinjinawa Mr. Francis Onomedafe da ya shirya wannan gagarumar taron.
Mun zo ne mu haɗu, mu ci abinci, mu ji daɗi, mu sadu. Yanzu da yawa mutanen ga su Idewu, su wayen wayen, da yawa su professor, da yawa ba mu haɗuwa idan ba kamar irin occasion nan ba. Saboda haka mun gode maka, Allah ya saka.
Alhaji Muhammadu Inuwa Baba Paris dan Isa Adamawa a bayanansa ya ce e lallai Jimeta kowa ɗaya ne, Musulmi da Kirista, kowane ƙabila, kowane addini, kai a haɗe yake kuma ana zaman lafiya.
Mun tashi dukkanmu nan, su Anome da su Sa'idu, su wa duk da su muka tashi, su Mary, su Patient, duk tare muka tashi. Akwai Christian a cikin su, akwai Musulmi. Mu ɗaya ne a Jimeta, mu ba mu da bambanci. In kai Ibo ne ma an haife ka nan, we are the same. Igbo kwenu! Igbo kwenu! Mu, we are all the same.
We are one.
We are one. We are one. His family are one. There is Christian, there is Muslim inside. So we are one. Jimeta, we are one.
Shi kuwa Chief Soni Sylvester Monidafe, jagaban Jimeta, ya ce hakika su an taso babu ɓangaranci na addini ko al'ada, su sun taso kowa ɗaya ne, ba su da wariya a tsakanin juna na ɓangaranci ko addini.
Da muna yi abu mu shiru 'yan Jimeta, tintin 'yan Jimeta ya zai kawo mana masu zuwa daga an kaɗai fada. Kuna zuwa hira nan, muna ganin kuwa a za a tafi har Bresta na ana ko muna ganin su. Ya zai kara dimension nashi daban. Amma mu ainihin 'yan Jimeta tare muke. Kuma da yardan Allah mu ba ma, sorry, Gwadabawa Ward, yanzu mun zama Jimeta gaba ɗaya. Shekaru ma ya koma Bekaji da zama yanzu, ya manta da Kila Kwata. Ɗaya muke. Saboda haka gaskiya muna godiya kun zo. Mun muku gayyata kun zo, ga ɗan Alhaji bi abokina.
Kamar yadda mashiryin taron Mr. Francis Onomedafe ya tabbatar da cewa hakika baɗi idan Allah ya kai mu za su ƙara shirya wani taron, a son samu zai ma fi yadda aka saba. Awwal Bubbo, Jakadiya TV daga Yola.